Sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yarda da sahabai da suka kawo mana jini. Waɗannan sahabai da kake gani da iyalan manzo Allah, ba yanda za ka yi addini ba da hanyar su ba. Tunda kai ba ga manzo Allah ba. Kuma Allah da ikonsa bai ci da su masu mai ba ne su sahabai.
Na'am. Tabbas.
A alherin su ne ya rinjayi kurensu, shi sa su Allah ya ce su yan aljanna ne.
Radiyallahu anhu.
Sahabai su ba masu mai ba ne. Dama su ne gwajin farko. Gwajin farko ne Eh, na wannan al'umma.
na wannan al'umma.
Ba in an mai da su masu mai ba zai yi ba. Da mai kuma za kokoyo.
Gaskiya ne ko.
Kuma tarbiyan Allah ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tarbiyan manzon Allah tarbiyan Allah ne, shi ya tarbiyanta da wannan sahabai. Shi yanzu addinin da ya guro masa da kidan Shi'a da kidan na gurbataccen sharrin al'umma suna taba waɗannan bayan Allah, a rushe su, a tabban cikin kurakurensu. Shi dai Allah bai ce su masu mai ba ne.
Kwarai. Sannan kuma subhanallah akramakallahu, wata hikima ta shari'a, idan da su ma'asumai ne to akwai hukunce hukuncen da ba za mu sani ba, tunda sai wani kuren ya faru
shi na gan cewa ai da Allah iradansa ne. Shi ya kuma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne farkon darasin da wannan al'umma shi ya mai da su ina na biyar malaika Jibril na sauka ana zina. Lokacin Madina bai wuce ka zaure ba.
Na'am, girman garin Madina gaba ɗaya, na'am.
Ana zina, ana sati, satan ma wata da ta yi hijira ba Kureshiya asali ta yi sata, ana kisan kai don a tabbaka jini a kansu.
Makhzumiya da Wai ga su Ghamidiyya da na'am.
Makhzumiya to ga su nan. To shi dan shi yanzu soke su, ai ba ni na zage su ba, Qur'an ne ya zage su.
Bai san Qur'ani.
Ga 'ya'yan zina kuke luwati da zina da shan shaye amu abu wanda makiyan Allah. Qur'ani ya ce ni na kare Qur'ani, Allah ne ke ce na kiyaye Qur'ani.
Bas na nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Eh, dan shi ya ce ka san Allah bai kiyaye Qur'ani, tarkace ne. Su Abubakar su jagwargwale, su Umar su jagwargwale. To duk mutum da kage ya zo na rushe sahabai to zindiki ne, so yake rushe addini baki ɗaya. Bai san Allah bai, ina tuhuman Allah ya tura annabin da ya kasa yin tarbiya. Saboda wanda yake zama da su baki ɗaya ba su doki halayensa.
Abun ya zo har nan kusa ƙasa Hausa, ka ji wancan ya taɓa Anas bin Malik, wancan ya taɓa wani, wancan duk da irin wannan aƙidun ne na banza.
waɗannan Zandaka ne.
Zandaka ne, na'am.
Zandaka ne. Kuma dan shar zai rabota ba duniya da lahira, saboda sun kafa daurori ba su ci nasara ba. Wa zai yarda da ku inda akwai hankali a cikin ku? Abubakar wanda ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ce shi bai samu rabota ba, dan wuta ne, dan Allah bai sani ba. Daga bayan da ya gano cewa dan wuta ne, suna da wani akida ana kira ba da.
To.
Eh, Allah zai yi abu ifaru bai sani ba. Shi ƙarshe rayuwar mutum shi Allah ya gano cewa ya dan wuta ne, ana kira ba da.
Subhanallah, wannan ya zama bata mai girma.
To in dai Allah ya gani duk irin wahalan da gugurmayan da shi na baka da Umar da sahabbai suka yi, su yan wuta ne. Ni da kai dan Shi'a, wani ayyuka kake yi yanzu kana da tabbas gidan aljanna ne? Waɗannan da suka yi iman da shi, suka yi hijira da shi, suka aura masa, suka yi jihar da shi.
Bai da. Annabi da bakin sa ya ce su Kwarai.
Ice su ne yan aljanna. Qur'an ne faɗa man.
Tabbas. Na'am.
Allah Hudaybiya, Abubakar na cikin, Umar na cikin, Usman na cikin. Allah ya ce na yafe muku kuma na san miya zuciyanku.
Laqad taballahu ala nabiyil muhajirin, ga su laqad radiyallahu anhum idh bayanaka tahta shajara, ga dai abubuwa da yawa.
Ya ce na fa'alima ma fi qulubihim.
Kwarai.
Me zaka gaya wa Allah? Allah ya ce na san kafin ka zo ka yi bayanin munafikai ne. Allah ya ce na san miya zuciyarsu. Eh, Allah Allah ne.
Gaskiya ne.
Ya san akwai tarkace.
Tabbas.
Jahilin yara yanzu da hawarijawa su tun jagwalgwala addini. Ta muna kira yan yanzu da addini wanda da an gano su shine ya abin na aklaniyu
Da yan falsafa.
Da falsafa.
Na'am.
Da Mu'tazila da abin da ilmaniyun da kuma zandaka wanda kasa.